Ɗalibai masu kallon mu na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri wanda ya fice ya shahara wajen koyar da darussan kimiyya kamar mathematics, physics, chemistry, biology cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice su shahara a fannin likitanci kamar medicine, nursing, pharmacy da sauransu. Da fannin ƙirƙire-ƙirƙire, wato chemical engineering, computer engineering, electrical engineering, kai har ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Wanda a yau za mu koyar da kimiyya, chemistry. Chemistry kalma ce wacce take nufin kimiyya, alchemy kalma ce ta Larabci, wanda a ajinmu da ya gabata mun yi gabatarwa ta chemistry, inda muka kawo ma'anar chemistry, muka kawo matter, muka kawo first 20 element, muka rubuta structure su, wanda a yau in Allah ya yarda za mu koyar da classification of element da kuma ionization of metals. Ɗalibai, ina fata za ku tattara tunaninku, ku ɗauko kayan karatunku, ku ba mu shi don jin ajujuwan metals da kuma yadda metals, ajujuwan element da kuma yadda metals suke ionizing. Ina fata za ku kasance tare da ni, Jamilu Abubakar Ciroma, a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin na Kimiyya a Hausa. Kafin shirin ya ɗora, a dakace mu. Barkanmu da dawowa, ɗalibai na gida masu kallon mu, ina fata kun shirya tsaf don jin karatu akan classification of element, ajujuwan element da kuma ionization of metals. Za mu fara da classification of element. Element ƙwaya 118 a zuwa 2015, wanda ya zama tilas wajibi kowane ɗalibi ya haddace 20 ɗin farko. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. 20 ɗin farko ya zama tilas wajibi kowane ɗalibin kimiyya ya haddace su. Bayan ka haddace su, ya zama tilas wajibi ka iya ɗora su a hatiminsu na periodic table. Zan ƙara tuna mana yadda ake rubuta wannan hatimi na periodic table. A yayin da zaka rubuta shi, zaka ja layi guda ɗaya mai ɗan tsayi, sannan zaka ja layi mara tsayi wanda bai kai sa tsayi ba a kusa da shi, sannan zaka ba da dogon gap, zaka irga layuka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, na shidan sai ya tsayi ya zama daidai da ainihin wannan da na farkon da ka fara zanawa. Wanda muka ce layin da yake a tsaye sunansa group. I have group 1, group 2, zan tsallake space ɗin da na ba da, group 3, group 4, group 5, group 6, group 7, group 8, wasu sukan ce mai group 0. Wannan kenan. Sannan wannan hatimi yana ɗauke da period, wani kwantaccen layin shine period. Layin da ya kwanta sunansa period, layin da ya tsaya a tsaye sunansa group. Shi ma a period muna da period 1, period 2, period 3, period 4. Sai ka zuba first 20 element ɗinka a kai. First 20 element ɗinka, sai ka tafi. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, Neon. Sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium. Wannan shine 20 ɗin farko da ya zama tilas, wajibi, baka da zaɓi. Babban kuskuren da za ka yi a karatun kimiyya shine ka shiga baka haddace su ba a layi. Wani kuma baya haddace su a layi, sai dai fara hydrogen, helium, oxygen, beryllium. Ka gani, baka haddace ba. Da kai da wanda bai haddace su ba duk ɗaya kuke. Sai ka haddace su a layi daga 1 zuwa 20, wajibi ne ka haddace su a layi. Kuma tilas ka iya zana wannan hatimin da ka iya zana shi a iska, ka iya zana shi a takarda da ka ba tare da ka kalla ba. Shine zaman lafiyanka a matsayinka na ɗalibin kimiyya. Muna magana akan ajujuwan waɗannan abubuwa masu suna element. Muna magana akan ajujuwansu. Ajujuwansu su ne gashi nan: element are classified into the following classes. An karkasa su zuwa ajujuwan nan masu zuwa. In ka ji an ce following, ana nufin ajujuwan waɗanda za su zo. Following, waɗanda za su zo. Following classes, ajujuwan da za su zo. Ajujuwan da za su zo, na ɗaya akwai metals, non-metals, metalloid, noble gases. Ya zama tilas ka san ajujuwa huɗu muhimmai na element. Daga nan har ka gama digiri, har ka gama masters, har ka zama duk abin da ake a duniya da wannan ilman ake a ɓarin kimiyya da fasaha. Ya zama tilas, wajibi ka haddace su. Bayan ka haddace 20 daga na 20 ɗin farko, ka iya ɗora su a hatimin nan, sannan ka iya ba su ajujuwansu: metal ne su, non metal ne su, metalloid ne su, ko noble gases. Yanzu za mu ɗauko metals. Me metals? Wannan kalma metals, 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 metal ɗaya, metals da yawa. Menene metal? Basically za mu ba da ma'anarsu. Basically za mu ba da ma'anarsu ta yadda zaka duk inda ka gansu a duniya za ka gane. Yayin da kai karo da oxygen, za ka karanta ta ka ce oxygen ce, sannan za ka faɗa metal ce ita ko non metal ce ita, ko metalloid ko noble gases. In ka haɗu da calcium, haka za ka ce hajiya calcium ke kaza ce. In ka haɗu da potassium, hajiya potassium ke kaza ce. In ka haɗu da neon, hajiya neon ke kaza ce. So ake ka iya wawware ajujuwansu. Wannan kenan. A metals mun ce these are basically elements with one, two or three electrons at an outer shell. Metal su ne waɗanda dama mun koyar da yadda ake rubuta surar element. Mun yi magana akan proton, electrons, neutron, K shell, L shell, M shell. Mun yi amfani da octet rule ko wanda muka ce K shell tana ɗaukan electron biyu, sauran suna ɗaukan electron takwas takwas. To, in ka kalli octet rules, ka kalli yadda muka rubuta ainihin surar atoms, surar element. Saboda haka a nan duk lokacin da ka zana, ka ga a ƙarshen element akwai electron ɗaya, akwai electron biyu ko electron uku, wannan element ɗin sunansa metal. Sannan kuma muka ce holes, idan ka zana structure ta atom ko element, za ka ga cewa akwai electrons, akwai hole. Idan hole ya fi electrons yawa, to wannan metal ce. A haka ta hanya biyu ake gane metals: ko ka ga ƙarshen atom ɗin akwai electron ɗaya, a ƙarshen igiyarsa ta ƙarshe akwai electron ɗaya, ko ka ga akwai electron biyu, ko ka ga akwai electrons uku, ko kuma a'a, ka ga holes da electrons, kuma hole ɗin sun fi electrons ɗin yawa. To duk wanda ka gani da wannan, sunansu metals. Ga misali, muka ce examples of metal: sodium, lithium, magnesium, aluminium, calcium. Me yasa muka ce musu metals, kuma ta yaya muke gane su? Idan ka tuna hatiminka, in kai amfani da hatiminka, an ce ma group 1 element ne da duka ƙarshen su ya ƙare da electron ƙwaya ɗaiɗai. Group 2 muka ce element ne wanda ƙarshen su ya ƙare da electron ƙwaya biyu biyu.
Group 3 muka ce element ne wanda ƙarshen su ya ƙare da electron ƙwaya uku uku. Group 4 element ne wanda ƙarshen su ya ƙare da electron hurhuɗu. Group 5 element ne wanda ƙarshen igiyarsu ta ƙarshe ta ƙare da electron biyar biyar. Group 6 element ne wanda igiyarsu ta ƙarshe ta ƙare da electron shida shida. Group 7 element ne wanda igiyarsu ta ƙarshe ta ƙare da electron bakwai bakwai. Group 8 or 0 element ne wanda ƙarshensu ya ƙare da electron takwas takwas ko kuma ya kasance babu komai. Za mu ƙara bayani sosai akan wannan group yayin da muka zo noble gases. Za mu ɗauko daga ma'anar da muka ba da na metals, muka ce ƙarshen su tilas ya kasance electron ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne. Group 1 mun ce ƙarshen su electron ɗaya ne a igiyarsu ta ƙarshe. A nan kuma mun ce at outer shell, outer shell, igiyarsu ta can ƙarshe akwai electron ɗaya, electron biyu ko electron uku. Metal a nan mun ce a hatiminmu na periodic table mun ce a group 1 sun ƙare da electron ɗaya ƙarshe a ƙarshensu, a igiyarsu ta ƙarshe. To yayin da ka haɗa wannan bayanin da wannan hatimin, za ka ga group 1 metal ce. Duk wanda yake a group 1 metals. Haka group 2, duk wanda yake a group 2 ya ƙare da electron biyu ne a igiyarsa ta ƙarshe, saboda haka metals. Wanda yake a group 3 ya ƙare da electron uku uku a ƙarshensa, saboda haka metal ne. Kaga wannan hanyar, kaga kenan idan na kalli hatimina da an ce in fito da metal, sai in zaro yan group 1, yan group 2, yan group 3, zan ce baki ɗayansu metals ne idan ina kallon first 20 element ɗina. Kuma idan na kalli bayani na, yayin da ka bani ka ce min waɗannan metal ne, ga misalin metal sodium, kawai na haɗu da kai na ce sodium mecece, metal ce ko non-metal, metalloid or noble gas, mecece sodium? Hankalinka kwance, cikin nutsuwa za ka ɗauko sodium na ɗaya ka rubuta min sodium. Sodium ta 11 ce, sodium ta ƙwara 11 ce. Idan ka lissafa za ka ji hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. Sodium ta 11 ce. Tunda sodium ta 11 ce, zan rubuta surarta. Kullum ina farawa da K-shell. Igiyar farko da nake fara rubuta surar atom ita ce K-shell. Kafin na fito da yadda muka gane cewa sodium metal ce, ina buƙatar ku ɗan sha ruwa, ku huta, ku ɗan jira mu na ɗan takaitaccen lokaci kafin shirin ya ɗora. Sai ku dakace mu. Barkanmu da dawowa ɗalibai masu kallon mu. Ina fata kun sha ruwa kuma kuna cike da jin daɗi kuma kuna gamsuwa da kyakkyawan shirin nan namu na kimiyya a Hausa, kuma kuna fa'idantuwa, kuna ƙaruwa. Ina fata za ku ci gaba da kasancewa da mu. A yanda yanzu muke bayani akan metal, metals, inda nan muka ce metal duk atom ɗin da ƙarshensa ko element ɗin da ƙarshensa ya ƙare da electron ko ɗaya ko biyu ko uku, metal ne. So sannan in muka kalli hatiminmu, an gaya mana duk group 1 sun ƙare da electron ɗaya, kaga group 1 metal ne. Group 2 sun ƙare da electron biyu, group 2 metals ne. Group 3 sun ƙare da electron uku, group 3 metals ne. So saboda haka ga misali, an ce mana sodium, lithium, magnesium, aluminium, calcium duk metals ne. To amma ta ya za mu gane? In kawai da tsakka ne kana tafiya, ka sa uniform da jakarka, ana wani science yake, kawai sai na datse ka a hanya muka haɗu, na ce da Allah so nake in gane sodium metal ce ko non metal ko metalloid. Yayin da na gaya ma haka, ka kwantar da hankalinka cikin nutsuwa, ka dawo ka rubuta surar sodium. Dama mun koyar da yadda ake rubuta halitta ta.
Ta sodium. Sodium ta 11 ce. Farko kafin ka rubuta halittarta, sai ka irga ka ji ta nawa ce. Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. Sodium ta ƙwaya 11 ce. Tunda ta ƙwaya 11 ce, kullum za ka fara dole tana da electron 11. Tunda ta ƙwaya 11 ce, tana da electron 11, proton 11, neutron 11. So amma kullum abin da muke kallo electron, electron. Sodium ta 11 ne, electron ɗinta zai kasance 11. To wane salo zan bi wajen zuba electron 11? Cunkushe su zan yi waje ɗaya? Ta yaya zan yi? Saboda haka yadda zan yi shine zan fara da K-shell. Igiyar farko da ta zagaya, igiyar farko da ta zagaya, electron ƙwaya biyu kacal take ci. Ɗaya, biyu, ita kaɗai ce mai cin biyu. Kun ga K-shell ta ɗauki biyu. A 11 na rubuta biyu, saura tara. Zan tafi L shell. L shell ita kuma takwas take ci, ba ta cin sama da takwas, kamar yadda K shell ba ta cin sama da biyu. Zan ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. A 11 na rubuta 10, na rubuta 10. K shell ta ci biyu, L shell ta ci takwas. Biyu a tara da takwas ɗin waje 10, kuma ta 11 ce, saura ɗaya. Kuma a bisa al'adarsu K shell biyu take ci, kana ƙara mata ɗaya za ta ɓace, za ta mutu. Iya biyu za ta iya ɗauka. L shell takwas take ɗauka, gabas da yamma, kudu da arewa, biyu biyu. So idan ka ce za ka ƙara mata, ka ɓata tsari, kana yaƙar octet rule na rubuta surar atom. Saboda haka a yanzu abin da zan yi shine guda ɗayan da ya rage zan tafi M shell. Kun ga anan K shell ina da biyu, wannan shell ɗin ya ci electron biyu, L shell yana da takwas, wannan shell ɗin ya ci electron takwas. Zan tafi M shell, ɗaya zai ci. M shell electron ɗaya ci. Kaga idan ka duba za ka ga 11. A ƙa'idar M shell electron ƙwara takwas yake ci, electron takwas yake ci, amma yau an waye gari ga guda ɗaya. Nawa kenan yake buƙata ya cika hole ɗaya, hole biyu, hole uku, hole huɗu, hole biyar, hole shida, hole bakwai? Yana da hole ƙwaya bakwai. Hole wani waje ne wanda kullum yake jira a basa electron, shine hole ɗin. Kuma ainihin M shell electron takwas yake buƙata, yau gashi an basa ɗaya. So idan ka kalli wannan abar, ita ce sodium, wannan halittar ita ce halittar sodium. So ita ce halittar sodium. Idan ka kalli sodium za ka ga a igiyarta ta ƙarshe akwai electron ƙwaya ɗaya. A igiyarta ta ƙarshe akwai electron guda ɗaya. Sai ka dawo bayaninmu na metals. These are basically elements with one, two or three electrons at an outer shell. Duk wasu element wanda idan an zana halittarsu, a ƙarshen igiyarsu aka ga electron ɗaya ko biyu ko uku, waɗannan metal ce. Kallon kallo o duba izuwa igiyar ƙarshe ta sodium, za mu ga cewa electron ɗaya ne. To tunda electron ɗaya ne, ko wannan sodium ɗin metal ce. Sodium metal ce. Tana da electron guda ɗaya a igiyarta ta ƙarshe. Saboda haka sodium metal ce. Akwai wani abu da na rubuta, na ce holes is greater than electrons. Kullum ramukan da suke buƙatar electron sun fi electrons ɗin yawa a ajin metal. Kalli wannan surar ta sodium. Wannan surar ta sodium za ka ga cewa ina da hole ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, amma electron ɗaya. Kun ga hole ya fi electron yawa. Wannan halittar metal ce. Saboda haka sodium metal ce. Wani abun burgewa, electron nawa ne a ƙarshenta? Electron ɗaya. To a group 1 za ka ganta. Kun ganta sodium a group 1. Sannan igiya nawa ne da ita? Uku.
Igiya ɗaya, igiya biyu, igiya uku ne da ita. Za ka ganta a period 3, period 1, period 2, period 3. Kun ga hatiminka yana baka labarin cewa sodium a ƙarshenta akwai igiya ɗaya. Sodium a igiyarta ta ƙarshe akwai electron ɗaya. Sodium a igiyarta ta ƙarshe akwai electron ɗaya, shi yasa ta kasance a group 1. Sannan sodium tana da igiya uku. Tunda igiya uku ne da ita, star ɗaya a igiyarta ta ƙarshe, sannan kuma igiya uku ne da ita, shi yasa ta kasance a period 3. Period yana gaya ma number of shell, while group yana gaya ma number of electrons at an outer shell, yawan electron a igiyar ƙarshe. Ina fata da bayanin nan kun gane, ɗalibai masu kallon mu, mecece metals, ta ya ake gane metals, kuma kuna kan ganewa, inda za mu ci gaba da kawo misalai in Allah ya yarda har sai kun fahimci menene metals. Na biyu, lithium. Lithium, me yasa lithium ta zama metal? This is tambayar. Me yasa lithium ta zama metal? Metal ba zan gane ba har sai na rubuta yadda surar lithium take. Lithium ta nawa ce? Lithium ta uku ce. Hydrogen, helium, lithium. Lithium ta uku ce. Tana da proton ƙwaya uku, tana da electrons ƙwaya uku, tana da neutron ƙwaya uku. Amma abin da kullum zan bayyanar da zan gani shine electrons. Proton da neutrons ba sai na bayyanar da su ba lokacin da nake rubuta halittarsu. Zan ɗauko ainihin lithium in rubuta halittarta, kuma lithium ta uku ce. Tunda ta uku ce, idan na irga element ɗin farko na ƙwaya 20, zan ga hydrogen, helium, lithium. Lithium ta uku ce. Zan rubuta halittarta. Lithium idan ka ja, kullum za ka fara da K-shell. Igiyar farko sunanta K-shell, ba ta cin electron sama da ƙwaya biyu. Ba ta cin electron sama da ƙwaya biyu igiyar farko. Saboda haka zan sa mata electron ƙwaya biyu. Ta cika. Inda saura sai dai in tafi igiya ta gaba. Daga K-shell zan tafi L shell, K L M N A B C D za ka bi. Saboda haka zan tafi L shell. L shell tana cin electron ƙwaya takwas, amma kasancewar lithium ta uku, dole ɗaya zan iya sawa a nan. Sauran bakwan fa ya zama hole. Kaga a ƙa'ida L shell takwas take ci, amma a nan iya ƙwaya ɗaya zan iya sawa saboda lithium ta uku ce. Kun ga ina da gurabe, gurabe, gurabe har ƙwaya bakwai. Saboda haka ɗalibai, kafin in ƙara bayani akan lithium, kuna buƙatar ku sha ruwa, ku huta, ku ƙara ba mu tunaninku, ku kasance tare da ni Jamilu Abubakar Ciroma a cikin wannan shirin. Kafin shirin ya ɗora, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa ɗalibai, ina fata kun sha ruwa kuma za ku ci gaba da ba mu haɗin kai, za ku ci gaba da ba mu nutsuwarku da tunaninku a cikin wannan shiri na kimiyya a Hausa, a inda yanzu nake rubuta sura ta lithium, lithium, lithium. Kun ga lithium K-shell ta ɗauki electron biyu, L shell ta ɗauki electron ɗaya. Idan ka kalli lithium, za ka ga a igiyarta ta ƙarshe muna da electron guda ɗaya kacal. Kuma metal an ce ma duk wacce ƙarshenta akwai electron ɗaya ko biyu ko uku metal ce. Yau ga lithium a igiyarta ta ƙarshe akwai electron ƙwaya ɗaya tilo, saboda haka ta faɗa a ajin metal. Ta faɗa a ajin metal. Saboda haka lithium kai tsaye metal ce. Kuma mun ce kullum idan holes ya fi electron yawa, wannan ma metal ce. Wata hanya ce da za mu iya ƙara gane metal. In ka kalli lithium a igiyarta ta ƙarshe muna da hole ƙwaya bakwai.
Amma electron ɗaya. Kun ga holes are greater than electrons. Ko? Saboda haka tunda holes ɗin sun fi, ko hole is greater than electrons, ko holes are greater than electrons. So tunda holes are greater than electrons, ramukanmu, gurabenmu sun fi electron yawa. Saboda haka wannan halittar ta lithium ta nuna mana cewa lithium metals. Idan ka dawo hatiminmu, za ka ga lithium a group 1 take, tunda ta kasance a igiyarta ta ƙarshe akwai electron guda ɗaya. Adadin yawan electron a igiyar ƙarshe shine yake nuna maka group na kowane element. Lithium electron ɗin ƙarshenta ƙwaya ɗaya ne, saboda haka kun ganta a group 1. Igiya nawa ne da ita? Igiya biyu, K shell da L shell. Dole mu same ta a period 2. Lithium tana da igiya biyu, sannan a igiyarta ta ƙarshe akwai electron ɗaya. Shine bayanin da period da group yake ma.